I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasan ƙarshe da aka murza a gasar cin kofin Europa. An doke Manchester United. Manchester United ta sha kashi a wannan kara, Tottenham ta girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske. Yanzu sai dai mu tare mu ga bayan manyu mu tambaye su wai shin daga nan sai ina. Shine tambayan da ya kamata musu ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewa sun ansa mana. Ka gane, Manyu suna cikin tashin hankali yanzu. Ba maganar rashin nasara a gasar cin kofin Europa ba ne kaɗai inda damuwa yake ma gabaki ɗaya ba. Za mu yi bayani dalla-dalla dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki bayan wannan rashin nasara da suka yi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham. Kafin kuma mu tsallake waɗannan bayanai, ko shakka babu mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa. Sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, yunkurin ƙungiyar na inganta tawaga yana nan ƙwarai da gaske akan matakin da ya dace, kuma akwai rahotanni da suke bayanai gabas da yamma, kudu da arewa a cikin sansanin ƙungiyar da jerin 'yan wasan da ake zaurci, waɗanda ake yunkurin cefanarwa da waɗanda kuma ba sa kasuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Chelsea a daidai wannan lokaci. Za mu dubi waɗannan bayanai ɗaya bayan ɗaya a cikin sansanin ƙungiyar, ko shakka babu mu ji inda zance kwana kan kasuwar musanyar 'yan wasa a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Chelsea. Daga nan za mu duba birnin wato London ɗin dai sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, nan ma mu ji bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa tare da raunukan 'yan wasan ƙungiyar da mai horaswa Mikel Arteta ya bayani, musamman William Saliba na ƙungiyar da shi da Jurrien Timber. Duk dai za mu dubi waɗannan bayanai da kalaman mai horaswa Mikel Arteta na ƙungiyar kafin mu tsallake mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Akwai bayanai kan Florian Wirtz, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Bayanai ne wanda sun fito ta wani ɓangare, ta wani shafi na bayan fage wanda ya bayani dalla-dalla dangane da abin da yake faruwa da Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da yunkurin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool na cefano wannan ɗan wasa. Za mu shiga sansanin Manchester City, mu ji bayanai kan makomar Kevin De Bruyne har da yunkurin ƙungiyar na cefano wani matashin ɗan wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Daga nan ko sai mu karkare ta a ƙasar Spaniya, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai lokacin da suke ƙoƙarin shirin kammala adabo da mai horaswa Carlo Ancelotti zai da wannan ƙungiya da kuma yunkurin ƙungiyar na ganin ta inganta tawaga ita ma a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Sansanin Barcelona ma akwai bayanai musamman daga matakin mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Hansi Flick, har ma wasu ƙarin bayanai da muke ɗauke da su kan sabon kontragin ɗan wasa Lamine Yamal da ake ƙoƙarin bashi a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Duk dai za mu ɗauki waɗannan bayanan ɗaya bayan ɗaya domin ganin cewar mun warware zare da aba tare da duba na tsanaki dangane da bayanan ƙwarai da gaske, mu rarrabe tsakanin aya da tsakuwa don mu tabbatar da cewar an kasan duk abin da yake faruwa a duniyar ƙwallon ƙafa, ba a barka a baya ba, musamman kasuwar musanyar ɗan wasa da ake shirin shiga a daidai wannan lokaci da kakan wasa take ƙoƙarin kammaluwa ko shakka babu. To, za mu dangana sansanin Manchester United ne karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Gambo Umar na Manchester United ya ce mun bai taɓa jin ƙwarin gwiwa da shirin Manchester United na cewa za ta lashe wannan wato kofi ba kamar yadda ya ji a sanyin safiyar Laraban da ta gabata. Har zaɓo turo yake a sha ruwa, ruwa mai kala ma yake a sha domin ganin cewa an mai da hankali an kalli wannan wasan. Nace masa ba damuwa, muna godiya 100% za mu zuba ido. Ni ban san ma Manyu suna da 'yan adawa ba sai da aka doke su a wannan kara. Duk da na san Abubakar Musa ƙwarai da gaske nan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham ne. Shi din ma an daɗe ba gan shi ba, amma a wannan karin ya fito ya ce wai kallo na ke dama tuntuni. Ya jira sai sun girgiza wannan kofi kuma alƙawarin mai horaswa Ange Postecoglou ya tabbata kafin ya neme ni. Yace yanzu kan alƙawari ya tabbata, magana ya riga da ya kare. Ya dai turo sako ya ce ƙwarai da gaske a sadata domin a ci gaba da ka bayani a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham. Nace masa ba damuwa. Kabiru Karama na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal tabbas saƙon sa ya shigo. Ya ce yanzu ko ba kuma Manyu za ta haƙura da Victor Gyökeres, su kuma za su ɗauki Victor Gyökeres cikin kwanciyar hankali. Abinda Yusuf sarkin yaƙin ƙungiyar ta Arsenal ma ke gaya min kenan, su bayanin sa gabaki ɗaya ya ƙare akan Victor Gyökeres, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, wanda da Manyu take nazarin cewar fa daga zaran ta samu tikitin gasar zakaru za ta yi ƙoƙari domin ganin cewa ta kammala cefano shi. Yanzu ba shi yasa nake maka lissafi ya kwaɓe a Manyu gaskiya. Dan duk wanda ya san ainihin tashin hankalin da ke cikin ƙungiyar shine zai gaya ma haka.
Kaga mun riga mun san bayani. Yanzu jadawalin nan da suke da shi mai asarar miliyan 100 nan za a ɗauko, wanda tabbas akwai Matheus Cunha a ciki, su Liam Delap, su ne 'yan wasa masu ɗan sauƙin kuɗi wanda za a yi yaƙi ne a gasar ajin Premier tare da su kawai su ne 'yan wasan da ƙungiyar ta Manchester United za ta ɗauko. Yanzu fa wannan rashin nasara ya tabbatar da cewa wannan kakan wasan ta kasance kakan wasa mai gagarumin muni a cikin sassanin Manchester United. Suna mataki na 16 a gasar Premier. Har yanzu ba su haɗa maki 40 ba, an shiga mako na 38 a wannan gasa. An doke su wasa 18 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Malam, shi yasa nace maka zama ya kamata mu yi mu tambayi jerin 'yan wasan ƙungiyar da mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar, shin daga nan sai ina? Shi kansa Sir Jim Ratcliffe da iyalin Glazer yanzu ya kamata a ce sun sallamar da ƙungiyar ne kawai gabaki ɗaya. Dan alajin Allah akwai dogon tafiya. Dama tafiyar doguwa ce, amma wannan rashin nasarar ya sa tafiyan ta ƙara tsayi ko shakka babu da dawo da Manchester United din matakin da ta dace da kuma matakin da aka santa a duniyar ƙwallon gaba. Wannan wasan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham, zan iya gaya maka kai tsaye ban taɓa ganin wasan ƙarshe mai muni irin wannan ba, kamar wasan ƙarshe da wannan ƙungiyoyi suka fafata guda biyu. Ina ga lokaci na ƙarshe da na ga wasa mai muni kusan irin wannan shine wasa na ƙarshe da Tottenham ta murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a gasar cin kofin zakaru. Wannan wasan ma bai daɗi ba ko kaɗan, wannan ma bai daɗi ba. Duka kawai ake gabas da yamma, kudu da arewa. Wasan ta zama da cewar an ɗaure ta, kuma jerin ƙungiyoyin sun ma su sake jiki su buga ƙwallon ta hanyar da ya dace. Kowa dai na da ƴan takaitattun dabarunsa da yake ƙoƙarin amfani da su, amma kuma dabarun Ange Postecoglou su ne suka kai ƙungiyar su ga tudun mun tsira ƙwarai da gaske a wannan kara'a. Maganar gaskiya shine tun a mintin farko da na kalli tawagar 'yan wasan Manchester United nace menene Ruben Amorim yake tunani? Ni da kaina na zauna ne wannan nazari nace menene wannan mutum yake tunani da ya amfani da wannan tawaga? Me Mason Mount take a cikin wannan tawaga? Me Luke Shaw yake a cikin wannan tawaga? Ni da kaina nace ya za a yi ba za a saka Manuel Ugarte a cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba? Ka sani tun kafin wannan lokaci, ko in ce tun kafin wasan su da suka murza da Athletic Bilbao, wannan ƙwalla guda biyu da Mason Mount ta sha, gwagwarmaya yake a cikin sansanin Manyu. Bayan wannan ƙwallon ma ya ci gaba da gwagwarmaya ne. Menene amfanin ajiye Garnacho a benci? Duk da na ga Amorim in yana ta bayani yana cewa wai wani dan wasa ne asaran dama gagarumi a wasan kusa na ƙarshe da suka murza da Athletic Bilbao. Nace to an koma kiran sunayen yan wasa, shi da kansa ya ce Alejandro Garnacho shi asaran wannan dama, amma kuma a wannan wasan shin Mason Mount ya ma samu daman ne ya sa kansa inda zai samu dama? Shine abin da ya kamata ya zo na tambayi kansa. Ya ruɗe ne ba. Ka san akwai bayani da ne shugaban buga ba Manchester United Abi, nace masa matsin lamba ne kawai, matsin lamba ne, saboda an ɗora nauyi da yawa akan wannan wasan. Suna tsammanin za su samu nasara a wannan kara domin ganin cewa sun manta da damuwarsu gabaki ɗaya, don haka wasan ta zo da gagarumin nauyi. Amorim matsin lamban ya bari ya hau kansa. Jerin 'yan wasan ƙungiyar, kaga Bruno ba abin da ya a wannan wasan, Amad Diallo, su ne 'yan wasan da kake tsammanin za su yi wani abu. Gwamma gwamma Diallo ma da sauƙi, amma a matakin da ake buƙatar ka taka rawa a wasan ƙarshe gaskiya ba su gamsar ba ko na minti guda. Rasmus Højlund abin da ya saba yi kawai shi ya shiga wannan filin ya yi gwagwarmaya. Luke Shaw, malam ka manta da Luke Shaw, shirmansa kawai ya buga. Wasan da ya buga gabaki ɗaya bai ƙayatar ba, kuma bai ba da wata gudumawa Manchester United ba. Shi yasa na ga maka ban san me Amur muke tunani ba. Kuma kaga tsakiyar filin, a tsakiyar filin da suka ci wasan fa. Na yi magana dangane da 'yan wasan su na tsakiyar nan, ba bai mata sa Rodrigo Bentancur da shi da menene sunan ɗayan, Yves Bissouma. Su ne jerin 'yan wasan da suka ƙara kauri a cikin lamarin, ya zama na cewa sun ɗaure tsakiyar filin. In ka lura duk lokacin da Manchester United take ƙoƙarin saka ƙwallo a tsakiyar filin nan ta buga, waɗannan 'yan wasan suna ko'ina, suna tilasta musu yanke hukunci da wuri, suna tilasta musu su yi abin da ba su shirya yi ba, saboda akwai matsin lamba a kodayaushe a kansu. Abin da suka kenan, sun hana Manyu su buga ƙwallo ta tsakiyar sannan su wuce su je ga 'yan wasan su na baya ma gaba ɗaya. Kuma dama mun sani Tottenham irin salanta shine fitowa take ta zo ta tare abokan karawa a gida. Suna wannan highlight din a turanci kamar da muke gani a cikin sassanin Barcelona, su ma shine abin da suke. Amma kaga a wannan wasan ba su yi wannan ba, tare gida kawai suka yi, aka binne kowa da kowa a gida, aka kawo wato babbar bas aka ajiye, aka fakin tireloli kawai. Manyu sai ta yi da gaske kafin ta wuce, kuma ta gagara wucewa. Abin da suka kenan ba, tsakiyar filin nan shine ya cinye musu wasan cikin kwanciyar hankali, ba ma wani dogon zance ko shakka babu. Lissafin shine a tare gida, a tare gida, a tare gida, kuma sun tare gida. Kaga irin wannan wasan ƙwallo ɗaya ne dama. In ƙwallo ɗaya ta shiga shikenan, a kowane ɓangare ne tana shiga magana ya riga da ya ƙare. Ka san Allah, ana fara wasan da aka buga minti 15 zuwa 20, wanda muke ƙwallon tare da shi, nace masa, muke wanda muke kallon wasan tare da shi, nace masa ƙwallo ɗaya ne zai rufe waɗannan jerin ƙungiyoyin guda biyu.
Ai ko sai ga Tottenham ta sha. Nace masa to ko in ba wuya ba an gama wannan wasan shikenan, magana ya riga da ya ƙare. Ai ko an gama din kenan. Tottenham ta tare gidanta yadda kasan suna ƙoƙarin tare rayuwarsu ne, suna ƙoƙarin tare rayuwarsu gabaki ɗaya da makomar ƙungiyarsu gabaki ɗaya, shine abin da suka yi. Manyu suna ƙwallo kamar suna jin bacci, a'a zazzaɓi ne kama su, ba hanzari, ba sauri, ba harin zira ƙwallo, babu komai. Na ga maka kafan su gabaki ɗaya mutu, jikin su ya mutu. Dama 'yan wasan mutum ne suke sa abubuwan su faru? Bruno ne sai su Amad Diallo, ai duk ba abin da suka yi. Garnacho shi ma da ya shigo ɗan takaitattun mintunan sa na farko a wannan filin wasa ya taka rawa. Yawa dan ya kai harin zira ƙwallo da sai da mai tsaron ragar ƙungiyar ta Tottenham ya ture. Amma kuma bayan wannan ba wani abu da mai tsaron ragan ya ƙara yi gabaki ɗaya a cikin mintuna 90 ɗin da ya tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, wanda zaka iya gani ka ce dama ce mai kyau da ya kamata a ce Man U ta zira ƙwallo a raga. Wannan wasan abun kunya ne ga Manchester United, maganan gaskiya. Abun kunya ne gagarumi. Kakar wasan ma ta kasance abun kunya ga baki ɗayanta, amma wannan wasan shine ya ɗora, wato menene zan ce maka ne ma, kamar sarki ne a ɗaura masa rawani. Yawa to wannan shine ɗaura rawanin kakan wasa mafi muni a tarihin Manchester United. Kamar yadda menene sunansa, tsohon ɗan wasan Manchester United na ba Rio Ferdinand, kamar bayanin da ya ne ya ce kakan wasa ta bana ta kasance kakan wasa mai cike da ibtila'i, kuma wannan rashin nasara shine ya karkare komai, ya tabbatar da cewa wannan kakan wasa mai cike da ibtila'i ne. Yace mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Tottenham Vicario ƙwallo ɗaya kacal ya ture a wannan wasan, ya ce babu yanda za a kai haka a wasan ƙarshe kuma kai tsammanin zaka samu nasara. Wallahi babu, ba zai taɓa yiwa ba. Ina ga maka shi za na ga maka matsin lambar nan shine abin da ya tasiri akan jerin 'yan wasan ƙungiyar. Da a ce ya saka Manuel Ugarte a tsakiyar filin nan, yanda 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham suka sa jiki aka fafata da su, Ugarte shi ma zai sa jiki a fafata da shi domin ganin cewa ya nema Manchester United mafita a wannan tsakiyar filin, ya dan tilasta musu sun buga wannan ƙwallon. Abin ma mamaki yake bani, an buga minti 90 Amorim bai saka ɗan wasa Manuel Ugarte ya buga ko minti 1 a cikin wannan karan ba. Shi yasa nake buga kuskuren sa shi ya ja duk wannan abin, amma kuma akwai matsin lamba. Matsin lamba ma ta yi tasiri. Na ga maka na gansa a sansanin Manyu kawai haƙuri suke ba junansu. Na ga Faruk ma ya ce Allah ya ba su haƙurin jure wannan ibtila'i da kuma jarabawa da ya turo musu ƙwarai da gaske. Gaskiya yanzu Manyu suna cikin jarabawa, ga maka ba. Suna cikin gagarumin jaraba. Na ga maka babban damuwa inda yake shine yanayin yadda mai horo Ruben Amorim zai gina wannan tawaga, zai farfado da ita tare da amfani da kuɗaɗe. Kuɗaɗen yanzu kar ka sha mamaki bai fi fan miliyan 50 za su iya kashewa ba. Kuma suna ƙoƙarin biyan fan miliyan 62, duk da ba tashi ɗaya za su biya kuɗin fansa akan ɗan wasa Matheus Cunha ba. Ko kakan wasa uku ne kuɗin da yawa. Zai kai fan miliyan 20 akalla za su biya a kowane kakan wasa kan wannan ɗan wasan. Bayan shi sai wa za su ya Liam Delap, shi ma kusan irin hakan za su. To haka ne lissafin, duk da akwai 'yan wasa da za su bar ƙungiyar su Casemiro da Casemiro kai afon ba shi ba, Christian Eriksen. Wasu Christian Eriksen da shi da su Victor Lindelof duk za su bar ƙungiyar, Tom Heaton, Jonny Evans duk za su yi adabo da ƙungiyar ƙwarai da gaske. Amma inda babban damuwan yake shine kuɗin da za a kashe domin a tallafa mai horo Ruben Amorim da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ya kwafsa fa, gaskiya sun kwafsa gabaki ɗaya, kuma ba su ma buga wasan da zammar cewa sun fito domin ganin cewa sun lashe kofi ba ne. Na tausaya Bruno Fernandes ƙwarai da gaske, rawar da ya taka a wannan kakar, ƙwallayen da ya zira. Na tausaya wa Enrique Carlos Casemiro guduma da ya bayar a wannan gasa. Na tausaya Leny Yoro dan yayi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Dawowansa daga rauni ke ne buga mintuna 90 kuma ya ba da guduma. Amma ka zauna ka tambayi kanka, ya aka mai horo sa Ruben Amorim ya bar 'yan wasan baya mutum biyar a wannan kara har minti 90 kafin yayi sauyi ya saka ɗan wasa Kobbie Mainoo? Ya kamata Kobbie Mainoo ya shiga tintin ba. Na ga maka a ruɗe ki shi ma. Ya ruɗe ne gabaki ɗaya. Kuma maganar gaskiya, dole ne mu jinjina Tottenham fa. Dole mu jinjina musu ƙwarai da gaske. Sun gane wasan, sun fahimci lissafin wasan, sun maida wasan yadda ake tsammani za su yi. Dama shine abin da suka yi. Sun tare gida da kyau. Ko in ce abin da ba shi aka yi tsammani za su yi ba shi ba ne. Sun tare gidansu da kyau. Sun jajirce ƙwarai da gaske domin ganin cewa sun samu mafita a wannan kara, kuma sun samu. Kaga lissafin mai horosman da ya zara ƙwallo ke tare gida. Da ya tare gida ya gane cewar Manyu tana loda ƙwallo, sai ya saka Kevin Danso. Danso sai zo ya kasance tare da Harry Maguire, ya hana Maguire ganin ƙwallon ma gaba ki ɗaya. Shikenan abin da yake nan, ba ma wani dogon wahala, ba wani dogon zance. Shi yasa na gaya maka cin Manyu ba wahala ba ne da shi yanzu ko da minti guda. Mafi wahalan shine kawai ka san abin da za ka yi amfani da shi ka samu nasara a kansu. Menene dama abin? Abubuwan da aka saba yi kullun su ne. Bature zai ce maka basics. Abin da aka saba yi kullun shine kawai abin da ake doke ƙungiyar cikin kwanciyar hankali. Malam, lamarin Manyu fa sai a hankali. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar Ruben Amorim shi da kansa ya san akwai tashin hankali. Ya ce yanzu haka ba zai iya magana dangane da makomar ƙungiyar a shekaru masu zuwa ba, saboda suna cikin takaici a daidai wannan lokaci, kamar yadda mai horoson ya bayyana.
Ya bayyana cewa ƙungiyar ta Manchester United ta yi ƙoƙari, amma sai dai ta gagara tsira ƙwallo ne, kamar yadda wannan mai horaswa ya bayyana. Ya ce a shekaru masu zuwa yana da isasshen lokaci da zai iya sauya waɗannan abubuwa tare da gyara su, kamar da mai horaswan ya bayyana. Bari ka ji bayanin da na daɗe ina yi a cikin sansanin Manchester United, shi da kansa Amorim ya faɗa. Ya ce shirye-shiryensu guda biyu ne a kasuwar musanyar ɗan wasa mai zuwa. Yawa ya ce kowa ya sani rashin gasar cin kofin zakaru babban matsala ne. Don haka yanzu dole ne su ɗauko jadawalinsu na biyu da suke da shi domin ganin cewa sun yi aiki da shi a kasuwar musanyar ɗan wasa don su inganta tawagar. Amma dai ya bayyana cewa suna da isasshen lokaci a tsakiyar mako da za su shirya domin inganta ƙungiyar a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce shine inda hankalin sai karkata. Na ga maka abu guda ɗaya mai kyau kenan da Manyu za ta iya ɗauka daga wannan wasa ko shakka babu, na cewar gashi nan ga bayanin ƙwarai da gaske za su mai da hankali a gasar ajin Premier, za su samu isasshen lokaci a sansanin atisaye domin ganin cewar sun yi ƙoƙarin farfaɗo da ruhin wannan ƙungiya, kamar da mai horo sun yi bayyana, Ruben Amorim na Manchester United. Amorim shi da kansa ya ce idan har magoya bayan ƙungiyar da mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar suka ji cewar ba shi ba ne mutumin da ya dace, zai ɗauki jakarsa ya tafi. Abin da ya faɗa ki zai ɗauki jakarsa ya tafi, zai aji aiki ba tare da ma an biya shi ko sisi ba, zai tafi da kansa, ba wai maganin a kore shi ba. Nace tab, lalle wannan mai horoson ya shirya. A yana da zuciya Ruben Amorim ɗin nan, billahi ya da zuciyarsa da zuciyarsa, amma dai ya riga ya kwafsa, shi ma 'yan wasan su sun kwafsa kofin gasar cin kofin Europa, ya tafi birnin London ba birnin Manchester ba. Kakan wasa mai zuwa ba gasar zakaru, ba gasar Europa, ba gasar Conference gabaki ɗaya, babu komai. Shi yasa shi ma mai horo yake wannan bayani, amma kuma in suka yi amfani da shi ta hanyar da ya dace, suna iya samun abubuwa masu kyau a gasar ajin Premier a yaƙin shiga cikin jerin ƙungiyoyi huɗu na farkon nan da su a kakan wasa mai zuwa. Ina ga karo na farko kenan a tarihin Manchester United kusan shekaru 100 da wani abu ƙungiyar ta tsinci kanta a matakin da ba za ta murzale a ɗaya daga cikin gasanni na nahiyar Turai ba, duba da cewar ta fuskanci kaka mai muni tun tafiyar Sir Alex Ferguson. Duk tsiya duk ya duk ritsi ko mummunin abubuwa za ga suna gasar cin kofin Europa, duk munin abubuwa za ga suna gasar cin kofin Europa, amma wannan karan babu ko ɗaya. Alex Ferguson ya je filin wasan babu kanta. Na ga har da tsaffin 'yan wasan ƙungiyar su Rafael Varane, su Rio Ferdinand duk suna wannan filin wasa, amma lissafin bai tafi musu ta hanyar da dace ba ko na minti guda, duba da cewa an doke ƙungiyar su ta Manchester United. Shikenan yanzu kan kurin kus ana iya cewar ta faru ta kare, zance ya kwana a birnin Manchester ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Amorim ya bayyana ƙwarin gwiwarsa na cewar idan aka bashi isasshen lokaci zai iya shawo kan lamura a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ba mai sauraron ka ba yanzu. A babu, mu da aka doke ku a wasan ƙarshe wa zai tsaya jika? Magana ya riga da ya ƙare. Shugaban buga bayan Manchester United Abi ya ce mu ya shiga ban ɗaki ne, ya ba rasa ma me zai ya shiga ban ɗaki ba ya rasa me zai. Nace to fa lissafi ya kwaɓe kina. Gambo Umar suna nan ana ta jaje, nake saura a shimfiɗa tabarma kawai a kama taziya a cikin sassanin Manchester United. Manya yake sai haƙuri kawai, sai haƙuri. Lissafi ya kwaɓe, ƙungiyar babu kanta ko na minti guda, gasar cin kofin Europa an doke su. Onana bai taɓa samun nasara ba, na gaya muku a wasan ƙarshe a nahiyar Turai. Bai taɓa samun nasara ba. An doke shi Ajax makarawansu da Manchester United, gashi kuma wannan karan ma an ƙara doke shi a wasan ƙarshe na gasar Europa. In baka manta ba, kakarsa ta ƙarshe a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan, wasan ƙarshe na gasar cin kofin zakaru aka doke Inter Milan. Gashi yanzu sun je wasan ƙarshe suna iya samun nasara su ba. Dan na gane wannan kakan kaka ne na ƙungiyar wanda suka daɗe ba su ci kofi ba. Crystal Palace bayan shekara 120, Newcastle United bayan shekara 70, ga Tottenham bayan shekara 17, duk sun shiga cikin lissafin. Abubakar Musa ce su kamar sun riga sun dawo. Yawwa, don haka aiki ya kan kama a cikin sansanin ƙungiyar, tun daga kuɗi daga gasar cin kofin Europa za su shigo, ga kuma wato gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa, ga rawar da jerin 'yan wasan su suka taka a wannan kara. Andre Onana shi ma fa ya kwafsa gaskiya, don wannan ƙwallon kai ana cin ƙwallon dan manyan ne kenan, ai duk ya duk rintsi wannan ƙwallon ba za ta shiga ragar David da ya ba. Nace gaskiya, amma an riga to wannan kakan me mu je ba akan Onana, me mu faɗa ba yanzu ba, aikin gama ya riga da ya gama ne, shi yasa ba amfanin ma a buga hankali akan lamarin manyu gabaki ɗaya, kawai rabu da su ne, damuwan da yake damun su ma ya ishe su. Kai, Allah ya sauke, ya Allah ya sauke. Ka san akwai wanda zaka iya musu dariya, akwai wanda kuma dariyan ma ba zai iya yiwa ba gaskiya. Shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Buhari Lawan shi ma ya kyauta da ya kira Abi ya ɗan yi masa jaji lallaba shi, dan yana buƙatar a lallaba shi a wannan mataki bayan wannan gwagwarmaya da ƙungiyarsa ta yi ko shakka babu. Ka san me, mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sansanin Chelsea, gasar Europa ne ya ishe maka. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dai a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewar kada magoya bayan ƙungiyar su sa ran cewar ƙungiyar za ta yi yaƙin cefano ɗan wasa Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan rahotannin sun ce Chelsea a halin yanzu ba ta da wani shiri ko na minti guda na cifanin wannan dan wasa. Dan an bayyana cewa farashin dan wasan, kuɗaɗen albashi da yake buƙata, haramun ne wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fita neman sa, kuma bai dace da abin da take ƙoƙarin yi ba a halin yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa, maganar 'yan wasan da suka dace da tawagarta da kuma 'yan wasan da za su shiga cikin tawagar ƙungiyar domin taka rawa. Sun ce bai dace ba ko na minti guda da wannan ƙungiya, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shine bayanan da suke fitowa daga cikin sassanin Chelsea dangane da Rodrigo. Nace to ku ai kun yi asara gaskiya. Eh, kun yi asara in dai Rodrigo ne. Yanzu Rodrigo duk wanda yake da kuɗin sayan sa ya je biya ya saye shi ba. Billahi lazi wannan zaka saye shi ba za ka yi nadama ba, saboda zai zo ya taka ma rawa, yana kuma marmarin buƙatar lokacin taka wasa a gurbin da ya dace da shi a cikin sassanin duk ƙungiyar da ta yanke hukuncin sayan sa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Rodrigo a cikin sassanin Chelsea ko shakka babu. Kazalika a gefe guda, bayanai sun tabbatar da cewa Enzo Fernandez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ko na minti guda Chelsea ba ta da nazarin cefane da shi. Suna ganin cewa dan wasan ya dace da aikin da suke so su a cikin sassanin ƙungiyar, kuma babu wani farashi da suka dora a kansa. Suna ganin dan wasan yana da matuƙar muhimmanci, kamar yadda suka yi imanin cewa Moises Caicedo, Cole Palmer da shi da karan kansa Enzo Fernandez duka jerin 'yan wasa ne wanda suna ganin duk duniya babu wata ƙungiya da take da 'yan wasan tsaki irin wannan wanda suka samu irin wannan haɗakan. Abin da suke gani kenan. Dan ka san gaskiya wannan kakan Caicedo ya taka rawa ko shakka babu, ya gamsar, ya nuna bajinta ƙwarai da gaske. Enzo Fernandez din ma ya taka rawa ƙwarai da gaske, duk da mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Enzo Maresca yana cakuɗa guraben su, yana cakuɗa gurbin ɗan wasa Enzo Fernandez da shi da Cole Palmer. Yasa zaka ga nambobin Enzo Fernandez sun karu ba kamar yadda aka saba gani ba. Shi ko Cole Palmer nasa sun ja baya, duk da cewa ya zura kwallaye da dama a wannan kakar, dan a gasar ajin Premier yana da ƙwallo 14 ba. Yana da ƙwallo 14, yana da tallafin zura ƙwallo guda 7. Kaga yana da gudunmawar ƙwallo 21 kenan a daidai wannan lokaci a wannan kakan da ake ƙoƙarin karkarewa ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, bayanai sun tabbatar da cewa tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi wanda suke zawarcin ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, Joao Pedro, wanda yake da farashin fam miliyan 60, kamar yadda bayanai suka tabbatar a cikin sassanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea. Farashin fam miliyan 60 kaya ba wani kayan gabas ba ne ai. Za ku iya biya, Chelsea ne ai. Yanzu kenan da shekara 10 za su biya kuɗin, shi kenan sai su ɗauke shi su bashi contract shekara 10 ya sanya nawa kai. Kuma Brighton ai mutanen su ne. Brighton mutanen su ne. Tunda kun ce kuna da tsakiyar fili, sai ku inganta gurbin zira ƙwallo. Yawa, duk da na ga akwai bayanai da suke cewar kamar Nicholas Jackson zai adabo da ƙungiyar ta Chelsea. To bara ne mu jira mu gani, tunda kuna ta magana fitaccen ɗan wasan ku wato John Obi Mikel yana ta bayanin ku ce fano Victor Osimhen, ku ce fano Victor Osimhen, yana ta wannan waƙa. Bara mu jira mu gani ko Chelsea za ta iya wannan yunkuri na ganin ta kawo Victor Osimhen ko Joao Pedro, ko kuma ta cefano Rodrigo na ƙungiyar ƙwallon ta Real Madrid, duk da ta ce ba ta da sha'awar ɗaukar sa, kuma har ma sun ce haramun ne su kashe irin wannan kuɗi da kuɗaɗen albashi domin ganin cewa sun kawo Rodrigo cikin ƙungiyar, kamar da bayanai suka tabbatar. Mu makale a birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Arsenal. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, mai horar da 'yan wasan ƙungiyar Mikel Arteta ya gana da manema labarai a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin tunkarar Southampton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya tabbatar da cewa William Saliba babu shi a karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a ƙarshen wannan mako, inda ya bayyana cewa ɗan wasan ya samu rauni kuma zai jinya na wani tsawon lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal na wasu 'yan takaitattun makonni masu zuwa, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. Arteta ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske Jurrien Timber ya yi tiyata a idan sawunsa, kamar yadda bayanan suka tabbatar, kuma shi ma zai jinya na wasu 'yan takaitattun makonni masu zuwa, kamar yadda mai horo sun yi bayyana. To ka ji bayani, babu William Saliba, babu dan wasa Jurrien Timber a ƙarshen wannan makon, wasan ƙarshe a gasar ajin Premier karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton. Kafin wasan ta karkare dama tun yayi. An kammala kakan wasa a cikin doke su da PSG ta yi. Sun buƙaci nasara guda ɗaya a gasar ajin Premier domin ganin cewa sun tabbatar da gurbin su na biyu a wannan teburi, kuma sun yi haka. Magana ya riga da ya ƙare a cikin sansanin Arsenal, ba wani abu da za su yaƙi, amma dai ba za su so ƙungiyar da za ta yi adabo da gasar ajin Premier a ƙarshe ta doke su a wasan ƙarshe na gasar Premier kafin ta fice da wannan daga wannan gasa ba a daidai wannan lokaci. Amma ko ba Saliba ba Timber, za su iya doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Southampton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To dangane da kasuwar musanyar 'yan wasa, bayanai sun tabbatar da cewa Arsenal yanzu tana yaƙi ne na ganin ta ci fano 'yan wasa masu ƙarancin kuɗi, yawa waɗanda suke da nagarta da kuma iyawa. Shi yasa take mai da hankali kan irin 'yan wasa, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Espanyol Joan Garcia, Ɗan wasa Mbeumo na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford da kuma Benjamin Sesko, wanda ana ganin duk sun dace da abin da Arsenal ɗin take ƙoƙarin ta yi a wato wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mai zuwa. Da ke to 'yan wasan ma in ka dube su, waɗannan ba ƙarancin kuɗi suke da shi ba. Joan Garcia nan yanzu idan har ya murza leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Sifaniya, kuɗin fansa zai tashi daga euro miliyan 25 zuwa 35. Mbeumo fam miliyan 60 ake magana. Benjamin Sesko shi ma kusan irin wannan kuɗin ne. Kaga ko da yake a wannan zamanin da muke da irin wannan kasuwan da ake, in dai kana buƙatar kayan aiki masu nagarta, dole sai ka cire irin waɗannan kuɗaɗen kafin ka ce su. To shine abin da Arsenal take hange, shi sa take magana cewa tana buƙatar 'yan wasa wanda darajarsu ba wani girma ke da shi ba, amma kuma suna ɗauke da iyawa da nagarta wanda za su ba ta gudunmawa da take buƙata a 'yan shekaru masu zuwa a halin yanzu. To babban labari a cikin sansanin Arsenal shine na gaya maka ana tafiya ne wuta tana ƙara ruruwa akan bayanin da ke alakanta Rodrigo da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Dan yanzu bayanan sun ce a cikin gida Arsenal ta fara tattaunawa yadda za a yi ta ɗauko ɗan wasa Rodrigo daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Tattaunawa kuma tana tafiya ta hanyar da dace, saboda Arsenal tana ganin wannan ɗan wasa a matsayin wani dama ne na musamman a gare ta a wannan kasuwa na musanyar ɗan wasa dan ta kawo shi domin ganin cewa ta inganta toganta tare da shi. Tunda Real Madrid ba ta buƙata, amma duk da haka ba Madrid tana nazarin kusan euro miliyan 100 ne akan wannan ɗan wasa. Kaga ko dole ka gyara shirinka. Arsenal tana da kuɗi, amma kuma za ta yi nazarin cewa idan ta saye shi, duk ɗan wasan da take buƙata a wannan kasuwa farashinsa zai tashi. Shi yasa dole sai ta yi sara tana duba bakin gatari. Kada ya zama da cewa ta sara bata duba bakin gatarin ba kuma ta je babu kaifi, sai kaga a samu matsala. To lissafin ta kenan ga baki ɗalin yanzu, shi yasa take wannan tattaunawa cikin gida kafin ta yanke hukunci akan shin za ta fita yaƙin sayo Rodrigo ne ko kuma da saura. Ku dage ku sayi Rodrigo nan, ina faɗa muku, ina ƙara faɗa muku. Yawa ka san a kakan da ta gabata akwai ko a kakan wasan da ake ƙoƙarin karkarewa kasuwar musanyar yan wasa da ta wuce, magoya bayan Arsenal suna alakanta ne, ni ne na sa suka sayi Mikel Merino, ni na riƙe wuta kaza kaza waya mutuwa da su baban Humair suna ta bayani da shi da su boy a cikin sansanin Arsenal da suka bi direban tira duk suna ta bayani, ni ne na jawo, ni ne na jawo. Ai kun ga a ƙarshen kakan wasa gudumar da Mikel Merino ya ba su ya baku. Shugaban magoya bayan Arsenal, Allah ya bashi lafiya, barista shine ya zo bani wannan bayanin, ya ce ai kun ce ni ne lokacin da je muku, ni lokacin da sha Leicester City biyu nace ni nake a siyo shi. Kaga ƙarshen kakan wasa irin guduman da ya bayar, ya ba da gudumawan ƙwallo kusan 10 a wannan gurbin lamba tarin da ya buga na wucin gadi. Karawan ku da Real Madrid ya zira ƙwallo, ya ba da tallafin zira ƙwallo. To sai mai abin da kuke buƙata yanzu ma na ga muku, ku sayi Rodrigo, babu nadama ko na minti guda. In kuka sayi Rodrigo, kuka sayi Victor Gyökeres, an ba ku gasar ajin Premier shikenan. Ni za ku ce na ga muku. Ku dage kawai, kuɗi suna nan a zuba fa a cikin sassanin Arsenal. Akwai kuɗi ba. Arsenal suna da kuɗi wuce tunanin ganga maka. Ina ga duk ƙungiyoyin nahiyar Turai ɗin nan ma bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sai Arsenal a kuɗi da suke maran su wanda za su iya kashewa. City ma saboda bata yi cefane ba ne da kyau a kakan wasa biyu uku haka da suka wuce, kuma sun lashe kofuna ƙwarai da gaske a wannan lokacin. Arsenal ko zunzurutun wasannin da ta buga ne a gasar zakaru, kuɗaɗen shiga gasar Premier da kuma guraben da suka kare gurabe masu kyau tare da samun tikitin dangana gasar cin kofin zakaru da duk ƙungiyar da samu, shine abin da ke bata rinjaye, take da isassun kuɗi a hannunta wanda za ta iya kashewa. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool din a halin yanzu. Liverpool ka sani bayanin ta gabaki ɗaya ƙara ne akan matakin cefano ɗan wasa Florian Wirtz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa tana ƙoƙarin ƙara wuta a halin yanzu kan yunƙurinta na kawo Florian Wirtz a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa cikin sassanin ƙungiyar. Amma duk da haka an bayyana cewa bayan tana da ƙwarin gwiwa cewa za ta iya ɗaukan wannan ɗan wasa, duk da cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana ƙara wuta kamar yadda bayanai suka tabbatar a yunƙurinta na ganin ta ɗauko wannan ɗan wasa. Bayanan sun tabbatar da cewa yaƙin neman ɗaukan ɗan wasan yanzu ya so ya koma ne kamar wani caca ake buga tsakanin ɓangarorin guda biyu. Dan yanzu an bayyana cewa ɗan wasan ana tunanin zai yanke hukunci kan makomarsa ne dan da kwanaki 10 masu zuwa. Bayan na karanta wannan bayanin, na ci gaba da bincike na wuce sai na ga wani sabon bayani da ya fito daga wata majiya na bayar fage wanda ta yi bayani dalla-dalla dangane da lamarin ɗan wasa Florian Wirtz da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayer Leverkusen da ma Bayern Munich har ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Barka ji inda zancen ya kwana a halin yanzu. Bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ta riga ta rasa wannan ɗan wasan. Ta riga ta rasa shi gabaki ɗaya.
Yawwa, saboda me? Saboda yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern ɗin tana ƙoƙarin amfani ne da manema labarai, musamman manema labarai na ƙasar Jamus, domin ta gaya wa duniya cewa ba ta rasa wannan ɗan wasa ba. Tana ƙoƙarin amfani da wannan ne saboda ta san yadda za a yi ta sama kanta mafita kan wannan lamari na cewar ɗan wasan bai yi watsi da ita ba, ya kuma yi bayanin cewar ƙwarai da gaske sun samu wani ɗan matsala ne akan maganar kuɗaɗe da za a biya, shi yasa ɗan wasan ya ƙi amincewa da ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar da cewar daga wannan shafi na bayan fage, Arne Slot mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanan da ya ba ɗan wasan na salo da yake so ya amfani da shi a ciki, na dabaran wasa da yake so ya saka ɗan wasan a ciki, sun gamsar da shi. Abubuwan da Liverpool take da yaƙinin cimma tare da wannan ɗan wasa sun gamsar da shi, da kuma yanayin da ƙungiyar ta Liverpool ta tunkari mahaifan wannan ɗan wasa, suka ta musu bayani dalla-dalla na cewar ga abin da take so ta yi da wannan matashin ɗan wasa, kuma tana buƙatar ya dangana ƙungiyarta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. To shine inda lissafin ya kwaɓe ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich gaba kiɗa, saboda mai horo sun ta Vincent Kompany bai gamsar da wannan ɗan wasa na irin dabaru da kuma salon wasa da yake so ya amfani da shi ba. Kuma yanzu bayanan sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich tana ƙoƙarin rage wannan kuɗi ne da take lissafin tayi, wato tayin ka sani na tayi ne na manema labarai wanda suke bayanin cewa za a kashi, ba wai da gaske ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ɗin za ta yi ba. Wannan tayi tana so ta rage kuɗin da yake cikin sa gaba ɗaya saboda ya zama da cewa ta nema kanta mafita a cikin lissafin a daidai wannan lokaci. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa yanzu alaƙa tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren Florian Wirtz da shi da wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, duka ya riga ya rincaɓe. Sai dai kawai biyayya ne na girmamawa kai da yake tsakani, amma ba wai wani abu mai kyau ba ne a tsakanin ɓangarorin guda biyu. Shi yasa ake ganin bayanin Florian Wirtz da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern yanzu kan magana ya riga da ya ƙare gaba ki ɗaya. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan ana sa ran cewa nan ba da jima ba, kamar yadda na gaya ma, zai yanke hukunci kan makomarsa. Amma kuma hukunci guda ɗaya da aka tabbatar da cewa ya yanke shine kai tsaye ba zai dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich ba. Bayan yanzu tana lallaba abin ne, tana ƙoƙarin sama kanta mafita, tana lissafi ne domin ganin cewa bata ji kunya ba a idon duniya. Shikenan magana ya riga da ya kare, shine inda lissafin da ya kare a daidai wannan lokaci. Amma dan wasan ya riga yanke hukunci, babu shi babu ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bayern Munich, shine labarin da yake fitowa daga wannan ɓangare. Duk wannan bayanin hayaniyar banza ce, wanda hakan ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool tana da yaƙinin akwai abin da zai iya faruwa, shi yasa ta riƙe wuta tana ƙoƙarin biyan kuɗin domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Dan ka sani dama ɗaya daga cikin manyan jami'anta ya dangana birnin Boston ta ƙasar Amurka domin gana da ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar don a hiddo kuɗaɗen da za a biya domin a cefano wannan ɗan wasa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan zai kasance babban kamu ba. Florian Wirtz babban kamu ne ƙwarai da gaske idan har Liverpool ta cefano shi. Bayanan ma sun tabbatar da cewa Liverpool ɗin ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, ta buƙaci bayani kan ɗan wasa Alexander Isak, amma abin da suka gaya musu shine Isak baya kasuwa, kuma Isak ba na sayarwa bane ko na minti guda, ba su da shirin cefanar da shi. Kafin aje ko ina fa yanzu kowa ce ba ne ke. Kowa ce ba ne ke. Suna buƙatar inganci a tsakiyar fili. Florian Wirtz suna buƙatar lamba 9, sun tuntuɓi Alexander Isak, akwai bayani kan Benjamin Sesko duk da suke alakanta ƙungiya. Suna buƙatar lamba 3, akwai bayani da suke wato tabbatar da cewar ƙungiyar ta Liverpool tana tattauna da AFC Bournemouth domin ka ɗan wasa wato Milos Kerkez na ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Ka sani Frimpong lokaci ne tsakaninmu da samun tabbacin cewar sabon ɗan wasan Liverpool ne shi. Kaga menene Giorgi Mamardashvili na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia shi ma zai zo ƙungiyar ta Liverpool a wannan kasuwa ta musanyen ɗan wasa mai kama. Liverpool suna ƙoƙarin shawo kan matsalolinsu tun kafin aje ko'ina. Kowa fa inganta tawaga yake yanzu, banda manyo ba su da kuɗi. A sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City kafin bai adabo da ƙasar Ingila makarkare ta ƙasar Spaniya, bayanai sun tabbatar da cewar Kevin De Bruyne ya riga ya tabbatar wa Manchester City cewar ba zai murza leda wa kowace ƙungiya a gasar ajin Premier ba. Daga zaran ya adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City shikenan magana ya riga ya kare, saboda biyayyarsa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City yasa ya yanke wannan hukunci. Baya so ya ci zarafin ƙungiyar, baya so a samu takun saka kowane iri a kowane wuri. Shi yasa zai ɗauki jakarsa ya tattara kayansa, ya ɗauki yaransa wanda ya ce su ɗan birnin Manchester ne ƙwarai da gaske, su dangana sabuwar ƙasan da zai dangana a halin yanzu. Ɗan ƙasar Ingila ka magana ya riga da ya ƙare, ya kammala nasa a wannan birni na Manchester da wannan ƙasa ta Ingila ma gabaki ɗaya kamar da waɗannan bayanai suka tabbatar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ne ɗan wasa da take zawarci Morgan Gibbs-White. Bayanai sun tabbatar da cewa tawagar ɗan wasansa a cikin sassanin Nottingham Forest sun sani cewar ɗan wasan zai adabo da wannan ƙungiya. Sun sani cewar ɗan wasan ƙwarai da gaske zai bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Nottingham Forest a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa.
da ake shirin shiga. Amma kuma ƙungiyarsa yanzu haka bayanai sun tabbatar da cewa tana buƙatar maƙudan kuɗaɗe aƙalla fam miliyan 70 domin cefanar da ɗan wasan. Fam miliyan nawa? 70 suke so domin cefanar da Morgan Gibbs White. Za ku ajiye kayan ku kuwa, duk da dai su ma 50 suka sayi shi gaskiya. Amma City ka sani daga zaran an ce kuɗi kuɗi guduwa za ta yi. Don a wannan bayanan ma da suka fito sun tabbatar da cewa City ta ja jiki ƙwarai da gaske da ta ji bayanai da suke magana kan kuɗin da ake buƙata kan Florian Wirtz. Da gaske ne ta ja jikinta ta ware ta ce a kai kasuwa. Yawa ita ko Liverpool ta riƙe wuta a daidai wannan lokaci. Wallahi City in suka ji wuta guduwa suke. Wallahi warewa za su daga sun ji wuta kawai za su ce to ai shikenan sai ku riƙe kanku. Mu bari mu je gaba za mu samu wani mai ɗan sauƙin kuɗi wanda zai biya mana buƙata fiye da wannan ma shikenan. Magana riga da ya ƙare. Lokacin tun kuɗi suna kuɗi ma nawa suka sayi su Kevin De Bruyne, nawa suka sayi su Bernardo Silva ma duk da shi ya kai kusan 40 da wani abin na ga zuwa 50. David Silva ma nawa aka siyo shi daga ƙungiyar wani ta Valencia. Duk 'yan wasan ka gani za ga ba wani kuɗaɗen kirki suke kashewa ba. Josko Gvardiol ne da aka siya su 80, Jack Grealish 100. Ka san dama dole sai ana asara in dai har ana zuwa kasuwa. Eh dole ne za a asara wata rana, musamman idan dai kai ɗan kasuwa ne, kun sani a 'yan kasuwa a daidai wannan lokaci. Ka san me, mu dangana ƙasar Sifaniya kawai mu karkare ta sansanin Real Madrid da Barcelona. Mu faro daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a ƙasar Sifaniya. Dan yanzu ka sani ranar Asabar 24 ga watan Mayun shekara ta 2025 ɗin nan da muke ciki, Carlo Ancelotti mai horas da 'yan wasan Real Madrid zai adawo da wannan ƙungiya. Na ga wasu magoya bayan ƙungiyar suna cewa kada mai horaswa ya hura Masar na tashi a karawan da za su yi a ƙarshen wannan mako a wannan ranar Asabar, saboda ba sa so mai horaswa Carlo Ancelotti ya bar ƙungiyar. Nace to shikenan sai ku ajiye shi, ku ce masa ya haƙura da ƙasar Brazil kawai ya da ci gaba da murza leda tare da horas da 'yan wasa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ku da kanku za ku je tafi. Shine kawai, ku da kanku za ku je tafi. Amma da yanzu aikin gama ya riga da ya gama, saboda mun samu bayanai a hukumance daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato ƙasar Brazil na cewa wannan mai horaswa shine zai kama aikin horas da 'yan wasan ƙungiyar a ranar 26 ga watan Mayu na shekara ta 2025 nan. Daga ya tafi, kasan Xabi Alonso shine zai karɓi aikin horas da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Akwai hukunce-hukunce da zai yanke. Shirin su na tunkarin gasar cin kofin Club World Cup. Dan bayanai sun tabbatar da cewa a gasar cin kofin Club World Cup barkaje da za a barnan kuɗi. Dan nasara idan Madrid ta yi, ko kuma duk ƙungiyar da ta samu nasara a wannan gasa dala miliyan 2 ne. Dan nasara a wannan gasa kunnen doki dala miliyan 1. In ka dangana wasan zagaye na 16 a wannan gasa za ka samu dala miliyan 7.5. In ka kai wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final dala miliyan 13.12, wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa dala miliyan 30. Yawwa, in ka kai wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa kenan fa. Wasan kusa da na ƙarshe in ka kai dala miliyan 21 kai afuwa. Eh dala miliyan 21 wasan kusa da na ƙarshe. In ka kai wasan ƙarshe a wannan gasa ka ƙare a mataki na biyu za ka samu dala miliyan 30. In ka lashe gasar dala miliyan 40 ne zai shiga je yadda ake barnan kuɗi dala da dabi. Ƙasar Amurka za a je an koma lissafin ma ta hanyar dala kawai na ga maka. Akwai kuɗi a gasar Club World Cup nan ba. Shi yasa duk da ƙungiyoyin da ba za su je ba za su samu isasshen lokaci da za su huta, amma ba za su samu kaya aljihunsu ba. Babana waɗannan kuɗaɗen kaya ne masu nauyi. Kowace ƙungiya tana buƙatar irin waɗannan kuɗaɗe, za ta farfaɗo musu da ruhinsu ko shakka babu tare da karsashin su gabaki ɗaya. Dole shi ma Xabi Alonso ya dage domin ganin cewar ƙungiyar su ta Real Madrid ta taka rawa a wannan gasa ƙwarai da gaske da ake shirin fafata shi a halin yanzu. Ka san matsalar shi ne kamar da nake faɗa, hutun nan yana da matuƙar amfani. 'Yan wasan ƙungiyoyi za su samu lokaci su huta, su Real Madrid ba za su samu lokacin da za su huta ba su Manchester City. Dan yanzu haka da muke magana da kai, Federico Valverde na Real Madrid ya buga mintuna 5,778 a wasanni 68 da ya murza wa ƙungiyarsa ta Real Madrid da kuma ƙasarsa ta haihuwa ƙasar Uruguay. Wasanni biyu kacal ya rasa a Real Madrid a wannan kaka fa. Wasa biyu kawai ya rasa da kuma wasan kofi guda ɗaya. Shi su kaɗai wasanni uku da ya rasa shi kenan a wannan kakan. Minti 5,770, kusan minti 6,000 ba. Minti 6,000 ake magana a wasanni 68. Haba malam. Valverde ya sha wuya, wallahi Federico Valverde ya matuƙar shan wuya ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Matsala abin da nake tsoratar masa shine rauni. Dan in ka lura duk ƴan wasan in sun buga mintuna sun buga mintuna sun tare sun musu yawa, sai ka ji an fara zancen rauni. Shi ko Endrick jikinsa ne bai saba buga mintunan da yawa ba. Dan yanzu shi ma bayanai sun tabbatar da cewa jinya zai yi na akalla watanni 2 a cikin sassanin Real Madrid din. Dan ya samu rauni a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sevilla a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya a ƙarshen makon da ya gabata. Zai rasa gasar cin kofin Club World Cup ɗin nan gabaki ɗaya. To, ka san kuma Jude Bellingham shi ma daga an karkare wannan tiyatar za a masa zai rasa watanni 3.
Ana tunanin zai rasa kusan wata 2 na farkon kakan wasa mai kama shi ba. Raunuka dai a Real Madrid ba za su taɓa karewa ba. Su Militao suna can ɗakin jinya, su Carvajal ma duk, Antonio Rudiger, Juan Martinez duk suna can ana ta fafata su Ferland Mendy da su a ɗakin jinya a daidai wannan lokaci. Gashi ana ta ƙara. Endrick yanzu ya tafi wata 2, Bellingham zai tafi wata 3 bayan gasar cin kofin Club World Cup. Yayin ne abin zai kasance wa sabon mai horaswa wato Xabi Alonso shine abin da zamu jira mu gani. Amma fa Alonso zai kasance ba tare da wasu daga cikin gogaggun 'yan wasa a cikin Real Madrid din ba. Lucas Vazquez yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shi ma bayan gasar cin kofin Club World Cup shikenan kwanansa ya kare a Real Madrid. An riga an gama da shi. Yau an ci biredi za a yaga leda. Zai tafi ne kawai bar ƙungiyar, duk da shi fa an masa dayin contract na shekara guda. Akwai tayi da aka masa a ƙasa na cewa yayi haƙuri ya zauna. Bayan shekara guda shikenan sai a dawo da ƙungiyar. Vazquez ya ce kai ina shi zai tafi kawai. Zai tafi, ai ya san wahalan da ya sha, magoya baya sun kukkuza mar a shari'a. Kuma dai maganin gaskiya, ka san wani lokaci kai ma ya kamata ka amince da abin da kake gani da abin da ka sani. In baka ƙoƙari fa ka sani. Ƙwallo sauƙi ke da shi, kowa idan yana ƙoƙari ya sani, in ba ƙoƙari ya sani, in yana kwafsawa ya sani, in ba kwafsa kowa ya san wannan. Ƙwallo sauƙi ne gare ta. Yasa Vazquez ya yanke hukunci, wataƙila ya ga lokaci yayi da ya kamata a ba wa yara dama su shigo su mai gurbin irin su a cikin sassanin Real Madrid din, sai kuma shi ya ɗauki jakarsa ya tafi ya bar wannan ƙungiya. Wanda shi ma yanzu Luka Modric bayanai sun tabbatar da cewa ba shi da masaniya kan makomarsa, kuma ana tunanin watakila ƙarshen wannan makon da muke wasan ƙarshe da Real Madrid za ta murza a gasar La Liga a gidanta shine zai tabbatar da cewa Modric shi ma ya gama murza leda wa Real Madrid a gasar cin kofin La Liga. Daga zarar an kammala gasar cin kofin Club World Cup shikenan zai adabu da wannan ƙungiya, dan babu sabon tayi akan teburinsa ko na minti guda. Kuma bayanan sun tabbatar da cewa matsalar ba wai ta maganan kuɗi ba ne, shekarunsa shine inda alamomin tambaya suke a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma rahotannin sun ce idan har Alonso yana buƙatar sa to fa zai samu sauƙi ƙwarai da gaske, duk da hukuncin makomar Luka Modric yana hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne kamar yadda bayanai suka tabbatar. Modric ya sani watakila wannan wasa shine zai kasance wasansa na ƙarshe gabaki ɗaya a tarihinsa na murzale da wannan ƙungiya a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Zai za mu jira, Allah ya kai mu. Eh, za mu jira bayan gasar cin kofin Club Brugge, shi ma club in zaka ci Club World Cup ma gaba gasar cin kofin gasanni ma da aka babata na kakan wasa yanzu ana ƙoƙarin karkare su. Yaushe yaushe aka fara kakan wasa? Wannan gasar da za buga na wata ɗaya ai yanzu zaka ji an gama ta. Sai a zo a ci gaba da rikici ana fafata ƙwarai da gaske mu ga yadda abubuwan za su kasance. Mutumina birnin Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ta tabbatar da cewar mai horar da ita Hansi Flick ya sabunta kwantiraginsa zuwa shekara ta 2027. Ta tabbatar a hukumance ya rattaba hannu akan wannan takardar kwantiragi. Joan Laporta ya taya shi murna ƙwarai da gaske tare da yin bayani bayan wannan mai horaswa ya tabbata cewar shi mallakin Barcelona ne akalla daga yanzu zuwa shekara ta 2027. Joan Laporta ya mika saƙon godiya na musamman wa mai horaswa Hansi Flick tare da tabbatar da cewar ƙwarai da gaske ya ji daɗin zama da yi a wannan ƙungiya domin ganin cewar ya ci gaba da aikin da ya faru a cikin sassanin ƙungiyar na ƙarin shekara guda, kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar daga bakin Joan Laporta, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Sun yi lissafi ba duk mai horaswan da irin wannan ƙoƙarin ko baya son ku kusan yadda za a akalla ko da shekara guda ne ƙara, duk da shi Flick baya son contracting tsawon lokaci, yasa ya wannan lissafin tare da wannan nazari na cewar ƙarin shekara guda ma kaɗai ya ishe shi. Ya ce dama shi baya so ya zama da cewar yana kulle a wuri ɗaya ne na wani tsawon lokaci, ya fi so ya aiki da kafafuwansa a mimmiƙe, yau kada ya zama da cewar an kulle shi a ko'ina, shine babban damuwarsa. Hansi Flick mai horas da 'yan wasan Barcelona ya bayyana cewar ya ji daɗi ƙwarai da gaske da wannan wato tafiya da suka fara za ta ci gaba, saboda yana ganin cewar bai kamata a tsaya ba, akwai 'yan wasa masu nagarta, 'yan wasa masu tasiri da ya kamata a ci gaba da ƙoƙari domin ganin cewar an lashe kofuna kamar da aka yi a wannan kakan wasan. Ya bayyana cewar yana son aiki a birnin Barcelona, yana son wannan birni na Barcelona, kuma ya bayyana cewar a halin yanzu kakan wasa mai zuwa shine abin da suke jira, kuma za su fara ta ne daga farko, za su fara tono kamar da suke a farkon kakan wasan da ta gabata domin ganin cewa sun lashe kofuna. Ya ce ya kamata ƙungiyar ta Barcelona ta inganta kanta tare da samun ci gaba ƙwarai da gaske a kasuwar musanya 'yan wasa da kuma atisaye daban-daban da za su yi domin shirya tunkarin kakar wasa mai zuwa kamar yadda mai horo sun ya bayyana. A ƙarshe ya bayyana cewar Visca Barca abin da ya ce kenan a cikin sassanin ƙungiyar ta wato Barcelona. Magana ya riga da ya ƙare. A magana ya ƙare, dama mun yi tsammanin haka, mun yi ta bayanin cewa ranar Laraba shine ranar sa, kuma gashi Laraba ta zo, Hansi Flick ya sabunta kontragi, magana ya riga da ya ƙare tare da jawaban da ya gaba kiɗa da tabbatar da jin daɗin sa a cikin sassanin wannan ƙungiya. To maganan inganta tawaga shine mataki na biyu na gaba.
Yawwa, bayan ka san dama mai horosun ya sabunta contract, ya ce ya kamata su samu ci gaba. To maganan ci gaba shine aiki fa ne kamar da magoya baya suke buƙata a koda yaushe. Bayanan sun tabbatar da cewa Barcelona yanzu haka tana tattauna yadda za a yi ta samo 'yan wasa da za su kasance suna jiran ko ta kwana wa Lamine Yamal da ɗan wasa Rafinha. Suna buƙatar waɗannan 'yan wasan ƙwarai da gaske wanda za su shigo su taimaka musu su kuma rage musu aiki da ke kan kafaɗunsu a cikin sassanin wannan ƙungiya. Bayanan sun tabbatar da cewa ɗan wasan da Deco ya fi so a cikin wannan lissafi shine Luis Diaz na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. A gefe guda lissafin su na ƙasan, wato yake lauje cikin naɗi ko, to lissafin su na cikin wannan naɗin shine laujen kenan. To wannan lissafi nasu na biyu an tabbatar da cewa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shine a cikin wannan lissafi. Bayanai sun tabbatar da cewa kamar yadda muka kwana biyu mai faɗa, Man U a shirye take domin ganin cewa ta cefanar da Marcus Rashford akan kuɗi fam miliyan 40. Amma kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona in har tana buƙatar ɗaukar sa, to bayani guda ɗaya shine sai dai ta ɗauke shi aro ya rage albashinsa kafin kuma samu nasarar tabbatar da shi a matsayin ɗan wasan su na dindindin. Shine nake ka anya Man U za ta yi ɗauka, anya Man U za ta yi ta ba da Marcus Rashford a matsayin aro yanzu, balle yadda suka yi rashin nasara a gasar cin kofin Europa nan. Alhajin Allah, kuɗi suke buƙata ba, suna buƙatar kuɗaɗe. In ba za ku iya saya ba, za su ce kawai za su kai kasuwa, shikenan sun gode, ba maganin wata ba da aro, ba da aro, magana ya riga da ya ƙare. To an yi maganar Rafinha da shi da Lamine Yamal. Lamine Yamal ɗin ma har yanzu dai muna dakon ya cika shekara 18 ne kafin ya sabunta kontraginsa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Duk da na ga wani ɗan Madrid ne ya ga ki tambaya, yau shi Lamine Yamal kullum shekaransa 17, 17 kenan, shekaransa 17 ne, ba zai cika 18 ba sai a watan Yuli, saura wata 2 yanzu, ko in ce wata 1 da kaɗan. Ana maganar kusan kwana 50 da wani abu ne kafin ya cika wannan shekara 18 ɗin tukuna. Yau ai ya daɗe na bala'i a 17 ɗin ne, shi yasa ya daɗe na bala'i tun yana 16, yanzu ya shiga 17, ya shekara guda kuma duk yana tayar da wuta akan mutane. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewa wannan wutan da ya tayar ta sa jami'in ɗan wasa Lamine Yamal tare da mutanensa suna ganin cewa Barcelona ba ta da wani abu da ya rage yanzu illa iyaka ta mai da wannan ɗan wasa ya zama da cewa ya fi kowa ɗaukan albashi a cikin sassanin Barcelona. In baka manta ba, a faifan bidiyon da ya gabata mun ka bayanin cewa Barcelona za ta sha wuya idan har ta kuskura ta sabunta kontragin wannan ɗan wasa. To ka dai yanzu gani suke ya fi kowa amfani, ya fi kowa tasiri a cikin togar, don haka ya kamata ya fi kowa ɗaukan albashi kamar yadda waɗannan bayanai suka tabbatar. Barcelona ta zauna da ɓangaren ɗan wasan, ta musu bayani, ta ce ta fahimci abin da suke ƙoƙarin faɗa, amma kuma ta ka bayani ɗan wasa wato Robert Lewandowski da shida Frenkie de Jong, wanda su ne ɗan wasa guda biyu da suka fi ɗaukan albashi a cikin sassanin ƙungiyar. Sun gaya musu cewa ba wai yanzu suka zo ƙungiyar ba, sun kwana biyu a cikin sassanin ƙungiyar, kuma ɗan wasa da ƴan wasa da suka ɗauka a baya wanda suka ta biya maƙudan kuɗaɗe a albashi sun ba su wahala ƙwarai da gaske a tarihin ƙungiyar. Sun bayyana cewa ba sa so su ƙara tafka irin kuskuren da suka yi na Lewandowski da shi da Rafiya da Frenkie de Jong. Ba sa so su ƙara saka kansu a cikin irin wannan mataki da ire-iren su wanda suka yi a baya, shi yasa ba sa so su ba da 'yan wasa maƙudan kuɗaɗe a matakin albashi. Yanzu ɓangaren Yamal sun ce shikenan, sun gane bayani, sun yarda, amma suna buƙatar ya zama na uku a cikin wannan jadawalin. Na uku suke so ya zama, shikenan sai a kowa ya rufa juna asiri. Na uku suke so ya zama a cikin jadawalin 'yan wasan da aka biyan albashi. Nace ban ga laifinsa ba, yana ƙwallo ne, yana ƙoƙari. Dan akwai wani bayani da Didier Deschamps mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa yake shi dai ya kalli ƙwallo kuma ya ga har yanzu babu wata ƙungiya da ta samar wa kanta mafita akan ɗan wasa Lamine Yamal. Yace 'yan wasa irinsa wanda suke ɗaukan ƙwallo suna yankan mutane suna wucewa, ya ce ba a iya dakatar da su. Iyakacin abin da zaka yi kawai shine ka rage yawan ƙwallo da yake samu, ka rage yawan guduma da zai ba wa ƙungiyarsa, shine kaɗai abin da zaka yi, amma baka isa ka taka masa birki ba. Nace mu je dai zuwa, ana nan ana nan, ko ne mai horoswa zai fito ya faɗi irin haka. Duk da yanzu dama bai je bikin da suka yi na ɗan liyafan cin abinci da aka yi a cikin sansanin Barcelona a ranar Talata da ta gabata ba. Bayanai sun tabbatar da cewa yana birnin Madrid. Yana birnin Madrid, ko zai koma Real Madrid ne kan? A'a, haba kai. Ya je ne a ɗauke shi wasu wato baibayen bidiyo da wasu hotuna da zai ɗauka na talla. Shi yasa ya je wannan birni ƙwarai da gaske. Ka sani kai ma Real ba zai ta buga Madrid ba, ya buga musu ya muzube kai. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.